Kamar yadda kuke gani, mutane da yawa suna matuƙar mamaki ko suna matuƙar tambaya game da cewa wannan taron menene. Mutane da yawa dai suna ta zarge-zargen cewa waɗannan fa taro ne na gaggan 'yan ta'adda waɗanda suka zo, ko mu ce wanda hukuma ta zo neman sulhu a gare su. Abin da yake matuƙar baiwa mutane mamaki a nan shine, ya za a ce jami'an tsaro su ne za su zo neman sulhu gurin 'yan ta'adda, wanda kuma jami'an tsaron sun iyo mota uku ne baki ɗaya inda suka zo, amma kuma 'yan ta'addar da aka samu akalla sun kai kimanin guda 350, wanda su ne suka zo kamar tare na wato jami'an tsaron. Idan kuka duba za ku ga cewa nan dukkaninsu 'yan Fulani ne da kuma wato Hausawa, amma Fulani sun fi yawa sosai a ciki, inda akalla sun kai su 350, inda suka zo taron wato jami'an tsaron su kuma gabaki ɗaya jami'an tsaron mota uku ne inda suka zo nan da kuke ganin sun taro su ne. So a nan suna da yawa, ina kuma idan aka je can wato inda su ainihin wato mai gidan nasu yake kenan, me kuke tunanin zai faru? Ya adadin yawan su kuke tunanin zai kasance? So tabbas jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarin su, amma sai dai da ke matsalar daga sama ne, ba wai matsalar daga ƙananan jami'an tsaro ba ne, matsalar daga sama ne. Shi yasa ta'addanci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kullum sai gaba yake yi a cikin arewacin Najeriya.